Wataran ya kasance ko da safe ne ko yaushe yana da ya rubuce a takardar, na kwanci ɗin sai ga Sheikh Ibrahim Inyas ya zo. Wato sai ya zama cewar kaman yana wajen, sai ya shigo a wata unguwa ta malaman Gashuwa, kusa da gidan Talba, kamar nan na ga gurin. To sai ya zama cewa kuma gadon da yake zaune gado ne wanda a wancan zamanin babu irin wanda ake amfani da shi, ɗan gajeren nan fomeka ko wane, wanda ba shi da ƙarƙashin gado, wanda mutum biyu za su iya kwanciya, mai faɗi, har rufe shi da farin kyalle kamar zanin gado. Saboda haka yana kai, ni kuma ina ƙasa a zaune a kusa da shi. Shi ne ya ce da ni, yi karatu. Sai in ce, ya zan iya yin karatu a gabanka? Ya sake cewa yi karatu. Ya ce, ya zan iya yin karatu a karamakallah a gabanka? Yi karatu. Na ce, in ce a gaskiya ni ba zan iya karatu. To karanta Fatiha. Shi sai ni ce alhamdulillahi rabbil alamin. Sai na ga ya harare ni, sai na gane wato saboda ban yi bismillah bai in fahimta. Sai ni ce Bismillahir rahmanir rahim, sai ya haka Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ce to tsaya nan, karanta wannan aya take cin suratul ra'adi, lahu mu'aqibatun min bayni yadihi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, wa idza arada Allahu biqaumin su'an fala maradda lahu, ma lahum min Allahi min wal. To na karanta shi, to ci gaba da Fatiha, shi ne ihdinas siratal mustaqim. Ci to tsaya, karanta wata aya take cikin suratul ra'adi kuma. A'a, wannan a suratul ra'adi, waccan a abin nan, in an ce ra'adi ko lahu ma'aqibatu, ita ma ɗin ra'adi ce. To sai wata kuma da take ita ma a surar ra'adin nake jin take, shi ne ita ce wa qadam kar ladhi min qawli min kar jami'a ya alama takaso kull nafs wa sa'alun khayr liman uqbad dar, a kusa da ƙarshen surar da karanta shi. To ci gaba da karatun Fatiha, ci siratal ladina an'amta alaihi. Ci to dakata, karanta wannan aya wacce mu karanta, wacce ita jawo wannan bayani, innal ladhina yuhadduna Allah wa rasulahu kubitu kama kubita alladhina min qablihim. Wa qad anzalna ayatin bayyinat wal kafirina azabun muhin. Min qablihim ko min qablihim? Ne ka kana kwarin in dai kana tsakiyar karanta shi, eh ga abun nan za ga ana darasu da an zo wani guri ya cije, to duk mutumin da yake gurin ba zai iya warewa ba, sai dai a jira ko minti nawa har sai wani baƙo ya zo wanda bai san rigimar ba, a ce karanto ma mana guri kaza, to sai zo sai ya karanta ya wuce abin da ya karanta din, to shi ne dai. To saboda haka shi to ci gaba da ƙarshen ka ƙarasa Fatiha, ghairil maghdubi alaihim, ko sai alaihi an amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Shi to shi kenan, sake komawa. Saboda na sake komawa ina karantawa yana gyarawa har sai da muka maimaita kamar sau bakwai.
Sannan na riƙe shi yawwa. Za ka karantawa 7 da safe, 7 da yamma. Ya ce Shehu Ibrahim, kamar yadda ni ma na ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Shehu Ibrahim ya ce waɗannan ayoyi da wannan fa'ida da na gaya maka ita ce nake karantawa safe da yamma. Ban kai wannan matsayi ba sai a karanta waɗannan. Saboda kai ma ka ci gaba da karantawa. Ya rantse sau uku, wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa hu, billahi alladhi la ilaha illa, sai da ya sauka. To saboda sirri ne babba kuma, amma saboda amana ta ilimi. To saboda haka duk wanda ya ɓoye wani ilimi ya san kuma zai amfani mutane, to uljima yawmul qiyamati bil jamin nar, za a yi mallan zami da linzamin wuta a ranar tashin kiyama, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.